A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, mutane da yawa suna bugo waya suna tambayar mafarkin aikin haji. Mafarkin aikin haji, Muhammadu ibn Sirina ya kawo shi a cikin littafinsa Tafsirin Alam a shafi na 70 da yake magana akan ainihin aikin haji, babi na 14. Abin da yake magana ya ce lallai duk wanda ya ga cewa ya fita da niyyar zai je aikin haji, kuma a lokacin da ya fita da niyyar zai je aikin haji nan kuma daidai lokacin aikin haji ne, lallai in bai taɓa aikin haji ba to lallai insha Allahu zai je aikin haji ba da daɗewa ba. Kamar yadda nake son ƙara bayani, dukkan babi da muka bibiyo can baya har kawowa yanzu, mutanen da suke bibiyan mu a YouTube su riƙa kula. In mun ce abu kaza zai faru, in farkon dare ne kai mafarkin sai ya kai shekara 20, sai mai tsananin addu'a wanda aƙalla zai sauka Alƙur'ani uku, ya danganta da yanayin mafarkin. In mai kyau ne a ce misali kuɗi yake nema ko fatahi yake nema ko buɗi, a ce duk aya ya yi Fatiha ko kuma ya yi ya Razzaƙu ko ya Wahabu, duk tsakanin aya ya sauka uku. Ƙila in ya sa'a cikin wata 20 sai ya tabbata. Sannan su kula mutane, in mun ci abu zai tabbata kuma aka yi dace mafarkin da aka yi wannan muka ce zai tabbata tsakiyar dare ne, yakan kai shekara 10 bai tabbata ba, amma mai yawan addu'a sai ka ga a wata 10 ya tabbata. Sannan a kula, mutumin da muka fassara muka ce nan gaba kaza alkhairi ko sharri zai tabbata, aka ce an yi dace mafarkin ya yi shi da asuba ko da rana, shekara 7 ne, sai mai tsananin addu'a mai yiwuwa sai ka ga cikin wata 7 ko ƙasa da haka ko ya tabbata ko dalilinsa. Saboda haka suka ce duk wanda ya yi mafarkin cewa gashi ya tafi aikin hajji, idan marar lafiya ne warkewa zai daga rashin lafiyarsa. Idan kuma yana da bashi a kansa, lallai bashin nan nashi insha Allahu zai samu ya biya cikin sauƙi. Idan yana cikin wani tsoro daga wani abu da yake bashi tsoro a rayuwa, zai samu amintuwa. Idan kuma yana cikin baƙin talauci zai samu sauƙi. Idan matafiyi ne kuma zai samu watan tsallakewa daga dukkan aibi ko matsalolin tafiya. Idan kuma ɗan kasuwa ne zai samu riba a kasuwancinsa. Idan kuma an sauke shi daga mulki ne to zai koma. Idan ya zamanto ɓatacce ne to zai shiryu. Idan ya zamanto yana cikin ɓacin rai ko ƙunƙunar zuciya ko baƙin ciki to zai yaye. Haka dai fassarar mafarki ta watan aikin hajji tana da fassarori da dama, amma abin da muke buƙata ya zamanto mun yi wa mutum tambayoyin da ake yi, ta nan za mu iya gane me ya kamata mu gaya masa. Wallahu a'lam.